Wallahi, wallahi, Allah shine shaida. Ina da mata da yawa, ga suna nan cikin system, da sunansu, da sunan garinsu, da sunan ƙasarsu. Akwai 'yan mata, akwai zawarawa, akwai masu shekara 50 ma mata, akwai masu shekara 45, akwai masu shekara 40, akwai masu shekara 30, 30 har ƙasa. Wallahi duk muna da su. Akwai zawarawa, akwai 'yan mata. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Da Allah 'yan uwa a riƙe mana uzuri, ana mana haƙuri. Babu yadda za a yi mu fara bidiyo ba mu faɗi lokacin da za a kira mu a waya ba. Kai hasali ma yanzu a jikin akwatin talabijin ɗinku ga yadda za ku ga an rubuta domin ƙarin bayani at 11:30 to zuwa 4:30, su ne lokacin da muka ware. Kamar yadda kowa cikinku ya sani, kowa yana da uzuri, kowa yana da aikin shi. To dama shi ɗan adam abin da ake so shine ya tsara ma kanshi kalanda, jadawali na yadda zai tafiyar da ayyukansa. So tun daga ƙarfe 11:30 har ƙarfe 4:30 duk lokacin ku ne muka baku, za ku iya kiran mu, za ku iya tambaya, za mu iya business. Kafin 11:30 akwai abin da muke, bayan 4:30 akwai abin da muke. Sannan idan 7 ta yi, kowa ya sani mutum yana gida yana tare da iyali. To a riƙa mana wannan uzurin, muna roƙo, roƙo muke yi, domin duk mutumin da ya samu al'umma kuma yake mu'amala da al'umma, to al'umma da suke bibiyarsa ƙauna ce da soyayya ta sa suke bin sa, ba ƙiyayya ba ne. Ta saboda haka sai mun ba ku haƙuri, a yi mana haƙuri, a yi mana afuwa. Idan aka gaba mu ɗauki waya ba, illa muna wani aiki, ko kuma wayar mun bata a ofis, ko kuma mun kashe ta saboda samun sauƙin uzurrukanmu. Ina fatan za a yi mana wannan haƙuri. Kamar yadda muka saba, kowace Juma'a muna kawo mana ababen da za su ƙare mu da kuma abubuwan da suka faru a sati da ya wuce, ɓangaren aure aka haɗa ko kuma wata hidima aka yi, ko ma me ke tafiya dai a cikin harkar wasu kai, muka tsokato muku mu gaya muku ga abubuwan da yake faruwa. So wannan satuttuka guda biyu da suka wuce ba mu samu kawo muku komai ba dangane da halin da muka shiga ciki na iftila'i da jarabawa akan wasu miyagun halaye da suka bujiro, na wannan halayen wanda sanadiyarsu duniya za ta iya rugujewa, na sauransu, abin da yake faruwa a Faransa da abin da yake faruwa nan cikin gida da sauransu. Allah muke roƙo ya ƙara kare mu, ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana imanin mu, ya sa idan rayuwar mu za ta fita, ta fita cikin kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ba mu samu kawo muku komai ba saboda wa'ancan uzurruka. To bilakika a wannan karan ma dai an kwata, ko kuma in ce an ƙara samun iri, an ƙara samun dama. Alhamdulillahi, a ƙasar Nijar mun samu sanadiyar Tilawa TV an haɗa aure wajen guda biyu. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya akan haka. A ƙasar Italy nan ma alhamdulillahi mun samu mun ƙulla aure guda ɗaya. Duk da dai shi ba a ɗaura ba, amma kam insha Allah za a ɗaura. A nan gida Najeriya, Akwai garin Sokoto, akwai garin Borno da ke Maiduguri, sannan akwai a cikin gida Kaduna, state uku: Sokoto, Borno, Maiduguri. Nan ma mun samu nasara cikin yardarsa da ikonsa da ƙudurarsa wajen tabbatar da haɗa auratayya. Babu abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya akan wannan baiwa da ni'ima da ya mana. Bilhakika maimai nake yi akan maimai cewa a duk lokacin da kika ji kina son aure, a duk lokacin da ka ji kana buƙatar aure, kana buƙatar mace ta gari ta kirki, kina buƙatar namiji na kirki, to ya zama wajibi ke ma ki zama ta gari ta kirki. Ba kuma a baki ba ne, a zuciya ya zama kin ƙudurta haka tsakaninki da Allah, ka ƙudurta haka tsakaninka da Allah, sannan a aikace muga aikinka na kirki. So domin ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wata'ala, in dai kai na kirki ne, in Allah da Allah zai haɗa ka ta kirki. In ke ta kirki ce, insha Allah Allah zai haɗa ka, zai haɗa ki da na kirki. Idan kaga an samu saɓanin haka, to wata jarabawa ce daga Allah. Saboda haka abin da muke faɗa kenan. Sannan muna magana cewa duk inda mutum yake zai iya tuntuɓar mu akan wannan harka ta haɗa aure. Abu na gaba shine, kamar yadda muke faɗa, ba wai shi kenan dan mun ce mun haɗa aure, mun haɗa waccan da wannan, wai shi ke nuna cewa a'a shi kenan a yi aure. A'a, dole ne ya zamanto sun zauna, sun tattauna da juna, sun kuma fahimci juna, sun yi binciken juna bayan mu binciken da muke muku. Ta nan ne za ka gane alaƙar zamantakewa ta za ta iya zama da halayen waccan, zamantakewa na zai dace da halin wannan ke kenan. Natsuwa ta da yanayin surarta ta yi mun, natsuwarsa da yanayin surar shi ta yi mun. Wannan shine abin da muke ƙara bayani. Idan muka haɗa mace da namiji ba a samu daidaituwa da fahimta ba, ba shi ke nuna cewa shi ke nan kuma ke ki janye shi ya janye ba. A wallahi, wallahi Allah shi ne shaida. Ina da mata da yawa, ga suna nan cikin system, da sunansu, da sunan garinsu, da sunan ƙasarsu. Akwai 'yan mata, akwai zawarawa, akwai masu shekara 50 ma mata, akwai masu shekara 45, akwai masu shekara 40, akwai masu shekara 30, 30 har ƙasa. Wallahi duk muna da su. Akwai zawarawa, akwai 'yan mata. Kuma wallahi wasu tsakaninsu da Allah auren suke so, in dai za su samu mai amana, mai mutunci, mai daraja, mai halin da zai riƙe. Wallahi ka kira mu a yau. Ba wai kike nuna idan mun haɗa ka da wannan ma'aikata ba kawai ka janye, a'a, ka kira mu ga halin da ake ciki, za mu ƙara maka. Shi ma in ba ta ba za a ƙara maka. So muke a zamanto an dace. Ina fatan ku fahimci wannan da kyau. Saboda haka Allah shi shiryar da mu, Allah shi gyara mana wannan al'umma tamu, ya sa mana tsoronsa a zuciyarmu, ya sa mana cewa komi za mu yi, mu yi domin Allah. Kuma a ci gaba da taya mu da addu'a, Allah shi tsare mu da mu da ku baki ɗaya, ya kare mu da dukkanin wata fitina da dukkan wani sharri, ya haɗa mu a cikin aminci, ya haɗa mu a ranar alkiyama mu tashi Aljannatul Firdausi, ni da ku dukkan ku masu kallo na da dukkanin al'ummar musulmi. Allah ya mana haka domin tsarkin sunayensa. Ina muku fatan alkhairi naku har kullum, Shu'aibu Ibrahim Akarami. Ina muku fatan alkhairi, ina ƙaunar ku, ina son ku dan Allah, ina son ku dan Allah, ina son ku dan Allah, kamar yadda kuke so na dan Allah. Alkhairin Allah ya kai muku duk inda kuke. Mu ci gaba da salatin manzon Allah sa salama a wannan rana ta Juma'a. To mu yi sallar Juma'a lafiya. Na bar ku lafiya. Ma'assalam.